Ban san ko kun san a wannan zamanin ana yin haka ba. Za ka ga yara suna yawo, musamman dai a nan yankin Zaria, sai ga yara suna yawo suna sai da kosai da waina, sai ka ga almajirai na bin su, sai su wuni suna bin su suna yawo. To ciniki suke tsakanin su da almajiran. In suka je, "Alhaji, za ka yi sadakar waina?" Alhaji ya ce, "Eh, ba su ta ₦100." In ta bi ta rarraba musu ta ₦100 ɗin nan, ta karɓi ₦100 ɗin wurin Alhaji, suna tafiya bayan rumfa Alhaji, sai kuma sai ta siya ₦30. In ta siya ₦30 sai ta ba su, sai su sake mayan mata, sai ta sake ta riɓe da leda, sai ta sake kewayawa wurin Alhaji. "Alhaji, za ka yi sadaka waina?" In ya ce eh, sai a sake ɗiba sai a ba su. Haka ake wuni suna business, sai ƙarshen yamma tukuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan ana cewa yara manyan gobe ko? To waɗannan almajirai malaman gobe kenan suke wannan. Corruption ya shiga cikin waɗannan, to me kake tunani gobe? Ko kun fahimta jama'a? Wani malami ne da ya taɓa zama tsoron gidanmu, malami ne irin wannan masu 'yan rubuce-rubuce haka. Idan aiki ya yawa, yana da rubutu da yawa, sai ta zuba ruwa a tawada kawai a cikin butocin, ana ɗiga tawada kawai, ana kakkaɗa kawai. Inna lillahi inna ilaihi. Wato ba zan so in karasa wannan karatun ba ne sai na shigo da cewa corruption din kada ku ustazai ku yi ta minna, kuma malamai kuna da naku. Ina fata an gane. Malami ne mai rubutun sha, an kawo mishi ya rubuta ya latifu kafa 1000. To wani kuma ya kawo laqad ja'akum kafa 1000, wani kuma ya kawo tabbat yada kafa 17. To aiki yayi yawa, shine gaba ɗaya jarkunan naku gaba ɗaya sai a je a ɗuro ruwa kawai, sai ta ɗura muku tawada kawai, ana girgiza kawai, shikenan. Ba dai duhun kuke so ku gani ba, shikenan. Kuma sai ya ce wai Allah ya karɓa. Wai yana ganin kawai da kalmar bakin shi ne, wato shi kanshi bai yi imani da cewa rubutun ne ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To duk waɗannan suna daga cikin ainihin magudi. Allah ya kyauta. Kaga har a cikin bid'a ana magudi kenan, a cikin tsubbu ana magudi. Na fata an gane. Na taba gaya muku wani wanda asali wani malamin mu ne Suhaimi ya ba mu labari, wannan ya ce yana abin wai a Misra ne in an yi kara, in an yi mutuwa sai ka je sai a karanta wa mamacinka ayoyi, ka yi sadaka, ka ba da sadaka, sai a karanta ayoyi. To shi da ya je sai ya kawo kwandala biyu kawai sai bayar. To shi malamin da yake jan baki da yake karanta Qur'anin ga mamaci sai ya rena. To amma ba abin ya ce ya rena ba, tunda abu ne kasuwanci ne amma da siffar sadaka. To inda sadaka ce ai ba ta kaɗan. To amma tunda abin kasuwanci ne amma yake zuwa da siffar sadaka, da ya shi wannan ya ɗibi kwandala biyu ya bayar a karanta wa ɗan uwan shi Ƙur'ani da ya rasu ya samu gafara. Da shi malamin ya ga kwandala biyu ce, shi kenan da ya fara karatun Ƙur'ani sai ya karanto khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim. Sai ce alaga wata malam tsaya, ya ce a kake karanta aya azaba haka? Yace to kai rahama kake so mamacinka a kwandala biyu? Yace kawo kuɗi masu kyau. To ya ɗibo kuɗi masu kyau ya bayar, shi kenan sai malami ya gyara zama. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sai wancan ya ce ba ai yanzu na ji batu. Ka duba yadda suka mai da alqur'ani ya zama musu abun wasa jama'a. Kun tuna wata kisa da muka karanta nan dangane da mutumin da baya yin sallah in ya mutu? Yadda ake to duk irin waɗannan abubuwan ne jama'a. Saboda haka kaga almajirai ga sunan kana ganin su daga cikin Zariya.